Gado ai mun sha magana, amma kafin haka tukun ya kamata a fara da abin da ma ke sa a ci gado. Abin da ke sa a ci gado abu uku ne, ko ba haka ba? Aure. Aure na sa cin gado. Aure, idan ka auri mace, khalas, akwai gado tsakaninku. Shi yasa har na sha ma tambaya na ce, misali a ɗaura wa mutum aure da mace yau a masallacin nan, misali bayan sallar azahar, kafin ta tare a gidan miji su yi kwanciyar aure da awa ɗaya sai mijin ya mutu. Muka ce za ta ci gado ko kuwa? Za ta ci gado don matarsa ce, kuma za ta yi ta kaba. Sau da haka aure na sa cin gado, ɗaya kenan. Na biyu, wala'i na sa cin gado. Menene wala'i? Dangantaka tsakanin bawa da ubangidan shi. Misali mutum yana da lokacin da ake slavery irin na musulunci, to shi wannan bawa idan ya mutu 'ya'yansa ba za su ci gado ba tunda bai zama ɗa ba tukun, da shi da kayansa duk na mai gidan shi ne. Shine wala'i kenan. Dalilin cin gado na biyu kenan. Na uku, dangantaka ta jini tsakanin ɗa da uba, ai jini ne. Waɗannan su ne abin da ke sa a ci gado guda uku. Shi ne ya faɗa Imamun Rahabi ya ce asbabu mirathil wara thalatha kullun yufidu rabbahu alwiratha wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarithi sabab. To sai tambayar ka, abin da ke hana cin gado su ma uku ne. Bayan mun ji wannan, ya ce wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini fafham, har zuwa ƙarshe. Ya ce abin da ke hana cin gado uku ne: riqqun, bauta. To kaga cin ya ce daga cikin abin da ke cin gado alaƙar wala'i. To kaga akwai akasi sama da ƙasa. Zai ci gado ubangidan, amma 'ya'yan ba za su ci gado ba, domin da shi bawan da kayan shi na ubangidan ne. Shi yasa 'ya'yan ba za su ci gado ba saboda arriq. Ai kun gane ko? Saboda ka wannan amsa tana cikin wancan. Shine ce riqqun, in dai da bauta to 'ya'yan ba za su ci gado ba, amma da zaran an yanta shi to za su ci gadon ubansu cikin abin da ya mutu ya bari. Riqqun kenan, yana hana cin gado. Na biyu, wa qatlun, da kisa. Duk wanda ya kashe, a'udhu billah, wanda yake son ya gaje shi, yana ganin ya bata masa lokaci bai mutu da wuri ba, sai ya kashe shi, a'udhu billah. Misali a samu lalataccen ɗawo ya kashe uban shi wai ne ya gaje shi, to dan ba zai ci gado ba kuma za a kashe shi. Haramun ne ya ci gado. Ko mace ta yi mijinta haka don ta gaje shi, ba za ta ci gadon ba. Sun ce manista ajala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Na fata kuna ganewa. Saboda duk wanda ya kisa dan ya gaji wanda zai gada saboda yana gani ya ci mai lokaci, to ba zai ci gadon ba. Biyu kenan. Na uku, da bambancin addini. Wanda ya auri misali wadda take ba musulman, Kirista ko ba Yahudiya, tare da mun ce aure kan haifar da gado, amma in akwai musulunci tsakaninsu, ko ba ka ba? Saboda idan mutum ya aure da take Kirista ko ba Yahudiya, ya mutu ko ta mutu, babu gado tsakaninsu. Kaddara ya auri Kirista, ta mutu ta bar ainihin billions na naira, ko mijin talaka ne, ya za a yi? In ba sa aka yi ba sai ka ji fatawoyi iri-iri. Allah sai a fara tawili ta ai shi Allah gafurur rahimu, tunda ai ya ta riga ta mutu, ai shi kenan, akar makalla ai haƙuri mana, wa zai haƙuri misali? La yajuz. Dan wata ran barin ga muku wannan, wani abu ya faru wata ran da na je Lagos, wallahi inda abin ya ban tsoro. Wata mace ce mai dukiya ta gina masallaci, ni mai kare ne, sai aka roƙe ni musharakar faɗakarwa a wurin. Sai wasu daga cikin malaman ke cewa yawancin suna auren kiristoci, kaga Alhaji ga kuɗi, ka san abin da ke game da yan umacin wurin misali. Sai ka ji malam idan mijin ya mutu yana kafiri, sai ga an samu su daga cikin alfa, irin alfofin nan nasu, alfa alfa alfa, wannan muna da irin sun wa'ayi misali, sai su ba da fatawa a ce ai babu komai. Sai matar ta ce to ai sun daɗe suna cutar da mu, ba sa gaya mana abin da shari'a ta ce, tun ne aka raba rabon gadon su ma da kasansu.
Za su yi ma Allah bayani. Billahi al'azim. Bambanci ɗaya, idan mutum ya yi musulunta kuma iyayensa misali kafirai ne, a al'adarsu a can ƙasarsu, idan kuka je misali South South, kudu maso kudu Nigeria, ba ƙasan Yamurai ba kenan kun sani, to za ka iske ɗan fari shi ke gadon komai idan uban ya mutu. Ɗan fari shi zai gaji komai, 'ya'yan ba su da komai. To sai aka yi wannan tambaya, to shikenan shi ya musulunta ne kuma sai uban ya mutu. Suka ce to kai babanka fa ya mutu, a al'adan mu kai ke da gado, kuma musulunta yayi, yana cikin talauci, kuma dama ga yanayi irin namu na ba ma taimakon irin na mutane, ya je ya karɓi wannan dukiyar a matsayin kayan gado? Uban kafiri ne, muka ce bai halatta ya bar dukiyar, muka ce a'a kare batta, ya je ya karɓa ba da sunan gadon musulunci ba, da sunan mai to. Saboda karɓe dukiyar ya zo ya gina kansa, ya yi karatu, ya zama wani abu muhimmin lamari ne, amma da sunan gadon musulunci haramun ne. To da sunan me? Da sunan raba arnai da makami ibada. Haƙwarai kuwa ya karɓa ya zo dukiyar, ko da ya gaya musu cewa mu addinin suka ce addinin ka riƙe, this is our culture, haka suke ce na our culture, al'adar mu ce. To in ya karɓi bisa al'adar su shikenan, la'alla ya gina masallaci ya haɗa addini da shi misali. Wannan fatawa akwai ta. Akwai lokacin da kake ɗaga ƙafa kan wasu. Ina fata kun fahimci amsar marasa cin gado mutum uku. Wannan ƙarin haske ne. Kamar da wani yaro ya taɓa tambaya ta wata ran a garin Uromi, jihar Edo, a ƙasar Ishan, idan ka bar Auchi in za ka je misali. Sai yaron yake cewa zai auri yarinya ne, amma za ta musulunta. Iyayen suka ce ba mu ƙi ka aure ta ba ta musulunta, amma kafin ku yi auren sai kun yi al'ada, shine ka kawo katan katan na giya. Shine ya garzayo ce to malam ya zan yi? Na ce je ka ba su. An yi daidai? Ya ba da giyan daidai ne? Shi su iyayen ba su ƙi a yi auren ba, amma kan da garkin menene ya ba da giya. Su kawai ba su a kai musu al'ada ne, in ka bayar zai ta sallanta. Saboda shi ne zo ke tambaya ya zai yi, kuma muka ce je ka ba su, domin in dan ta kai ne ba za ka bayar ba kenan, innamal amalu. Saboda ka ya halatta ya bata, ya ba su, saboda masifa ce guda biyu: ba da giya haramun, zamanta a kafirci haramun. Wanne fi hadari? To kuma a ƙa'ida sukan ce wato babbar matsala a tunkuɗe ta da ƙaramar matsala. Ƙa'ida ce, tudra'ul illa al-kubra bil illa as-sughra. Principle ne mai kyau a nan. Sadaka ba su, ai ba sha kuka yi ba. Saboda irin suna nan a cikin fiqhu na musulunci saboda samu mai. Saboda kaji dai amsa tambayar ka yadda za a yi game da wato wanda ba sa cin gado. To sannan kuma cikin waɗanda ba sa cin gado, bayan kaji wannan, akwai mutum guda shida. Idan ka shiga cikin bayani daki-daki, su ne aka haɗa su a cikin formula, aka ce ishlaka rizqun, ainun, shinun, lamun, kafun, ra'un, zayun, qafun, ba sa cin gado. An gane ko? Ainun wato adamul istihlal. Yaro in ya faɗo daga cikin uwarshi a mace kenan an yi ɓarin shi, to ai ba magana gado game da shi don me zo da rai ba. Shine ainun kenan, adamul istihlal sarikha. Shinun shakku fil maut, an kasa gane waye riga mutuwa. Misali, Allah ya kiyaye, da mata da miji suka hau mota zuwa wani gari, sai suka yi hadari, duk su biyun suka mutu. Ana zuwa kan gawarsu aka tada su duk cold, sun mutu, ba a san wa riga mutuwa, babu gado ana.
Ba zai gaje ta ba, ba za ta gaje shi ba. Sai mu ce, ah, to ai akwai aure. Sai mu ce i mushkila ita ce ka'idar gado, wanda za a gaje shi a tabbatar da ya mutu, wanda zai ci gado a tabbatar da yana da rai. To nan ba mu sani ba, ba gane ba ko? To wannan babu gado, shine ashakku fi man sabaqa mautan. Amma inda za a zo a tadda mijin ya riga ya mutu, matar tana numfasa tana harbawa numfashin ƙarshe, to akwai gado a wurin. Na jin ba ku gane ba, saboda an tabbatar da shi mutuwar shi, ita kuma da wanji na rayuwa. Amma an zo duk an tabbatar an kasa, in dai ba wata hikima ta likita za a yi ba, a ce to aje a yi gwaje-gwaje, postmortem, autopsy, kaza kaza, eh ga wanda ya riga. Sai mu ce kaga wannan dabara ba za ta yi, mu dai mun zo mun duk sun mutu ba wanda. Shine shirin ashakku. Kuna ganewa? Ish laka sai lamun li'an. Li'ani shine mutum ya tuhi matarsa ya ce cikin nan ba nashi ba ne. Ha, kenan yana tumata da me? Da mugun aiki. To sai a je gun alkali a ba su rantsuwa, ya rantse ya ce ba cikin shi ba ne. A rantsuwa ta biyar, wal khamisatu anna la'natullahi alayhi in kana min al-kadhibin. Ya ce wallahi tallahi ba cikinsa ba ne. Ta biyar ya ce in dai cikin shi ne yake so ya kore, to Allah ya tsine mai. Wai babbar magana ko? A ce to ke kuma zo ki rantse. Wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin. Wal khamisata anna ghadab Allah 'alayha in kana min as-sadiqin. A ce to zo ki rantse. Ita kuma ta rantsuwa huɗu, ta ce wallahi tallahi cikin shi ne, har sau huɗu. Na biyar ta ce ƙarya yake, na shi ne. Ta ce in yana da gaskiya kan da aushi Allah ya fishi da ni. Shi ya maganar la'ana, ita kuma fishi. To wanne ne mai daɗi cikinsu? To wannan ɗa ba zai ci gado ba, ba zai ci gadon uban shi ba, saboda ya kore shi to da rantsuwa. Amma ba shi ba ne ainihin ɗan shege, a shi ne ɗan shege kai, ba ɗan zina ba. Mutane sun ɗauka ɗan zina shi ne ɗan shege. This is wrong. Ɗan zina wanda ba za ka tabbatar da uban shi ba, shi wannan ya kore. A wanda aka same shi kai ba da aure ba, amma wani a gidan aure aka same shi, uban ne ke inkari, uwar tana kore zina, shi yana tabbatarwa. Amma wanda aka same shi a kwaro ɗan gaba da fatiha, yawa ita uwar ta san ɗan gaba da fatiha ne, balantana uban wa ma ya gan shi to wani shine ɗan zina. Amma shi wannan tare da ba mu saba ji ba, shi ake ce da shi ɗan shege. Shi wannan ɗan wanda an shegantakar da shi, ma'ana an ture shi gabarin uba, amma uwar ta ce kai ba ɗan zina ba ne. To wannan yaro shine ɗan ɗingil fefeti, ba zai gaji uban ba don ya kore shi, amma zai gaji uwar don ta kare shi. To ai ko da ɗan zina ne ma, ai zai gaji ainihin uwar. To wannan shine li'ani. Nawa kenan? Ish laka kafin kufur, shine Rahabi ya faɗa. Ish laka rizqun, ra riqun, mun faɗa bauta. Sannan sai zayun zina, sai qafun kisan kai. Waɗannan sunan ba sa cin gado bayan wancan da kuma ƙarin wannan tafsili da muka ji. Wallahu alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malai, wannan yake tambaya akan salati wanda ya tabbata, yake nema a yi masa bayani ko a karanta masa.
Ina baka shawara ka nemo littafin Jala'ul Afham. Jala'ul Afham fi salatu wassalam ala Muhammadin Sayyid al-Anam na Ibn al-Qayyim. Wallahi har yanzu ina neman littafin. Sun ne wakila cikin ku in tura ɗaya ya je min kurmi gun ɗan uwa ɗan Nijar ya binciko min. Kun Allah ya masu zuwa umra, tun da dai an samu sauƙin zuwa umra yanzu, Allah ya hore mana library na Makka ko Madina, Za a samu musamman. Littafin muhimmi ne saboda duk abin da ya shafi salatin Annabi ingantacce sai da ya kawo shi. Littafin Jila'ul Afham, wai warware maka tunaninka, a yi ma tunaninka warawara dangane da salati ga Annabi Muhammad. Ya koro salati Ibrahimiyya da salon da ake da shi. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد. Har zuwa wannan salati Ibrahimiyya kenan. Sai ce amma salam fa kama araftum. Saboda haka in ka riƙe wannan yayi, idan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim yayi. Wannan amsa ka kenan a taƙaice, Allah ya samu dace. To sun ƙara rubutattu ko? To ina na baka, bismillah. Wa alaikum salam.
Kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, tastaghfiru rabbakum da Annabi ya faɗa.
Na'am.
Wa qultu tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yau to da ya faɗa nan ana umartar al'ummarsa da su dinga istighfari. Mafi yawanci yanzu zaka ga mu muna wasu ayyuka sai a ce a yawaita istighfari. To kuma na ga malam yayi bayani akan shuruɗin tauba. Shin istighfarin kawai za mu dawwama ba tare da mun bi wa'annan ka'idojin na?
Wato da bambanci tsakanin istighfari da tuba fa. Wastaghfiru summa tubu ilai. Shi ma'anar istighfari ma'ana Allah ka rufe. Ai an ɗauko daga mighfar ne, ka san malfa? Mighfar ba ta kan rufe kai ba? To istighfari shine talabul al-ghita, an yughatti Allah khataya hatta la takuna manjaliya. Zunubaina da kurakurai Allah ka rufe, kada wani ya gani, kada kama, shine istighfari. Allah yana son wannan, ka ce astaghfirullah. Ita kuma tuba yar uwar istighfari ce. Ita bayan kai istighfari, to istighfarin zai ɗore ne ya zamanto abin da kake na laifi kwata-kwata ka ce ka bashi. Tare suke. Da haka idan mutum ya ce istighfari na magani ƙwarai, ai Allah ma ya ce ba zai yi azaba ba muddin kana cikinsu, ba zai musu azaba ba wa hum yastaghfiru. Da haka musulmi suna da garanti biyu, muddin Annabi na cikinsu ba Allah ba zai musu azaba. Sai malamai to Allah ya riga ya ɗauke shi, ya bar garanti ɗaya, istighfari. To amma in mutum ya yi ganganci tun da istighfari garanti ga barin azaba ne, bari yanda yake zai sha mamaki kuma. Istighfarin da ake nufi, mutum ya faɗa ma laifi, ɗan adam ne, bisa kuskure ya tuba, so 100 Allah zai gafarta mai. Shi ake nufi nan. Ba mutum ya yi ganganci ya tunkari sabo ya ce akwai istighfari ba, to ai ba zai aiki ba. Ko magani ne likita ce ka sha lokaci kaza, sai ka sha sama da yadda yake cewa, suka ce yana da haɗari, yana da matsala. To ballantana komai da tsarin shi, ai komai yana da buƙatar tsari misali. Saboda ka tuba, abin da mutum yake yi na ba daidai ba, ya yi ban kwana da shi cikin abin da ya rage masa na numfashinsa a duniya har ya mutu. Istighfari kuma shine ka furta neman suturtawar Allah, Allah kar ka kama ni, to kuma zai gafarta maka. Amma shin da gaske a zuci? Amma mutum yayi yana sata ya istighfari, yana shan taba yana astaghfirullah, sannan ya butsuko taba, wannan wasa ne, yana wasa da addini misali. Ina fata ka gane ko? Saboda dole sai an haɗa sharaɗi. Allah ka taimake mu kiyaye. Khalas, tambaye, tafaddal. Lokaci yayi ko? To shikenan, saboda kar sula ta ɗauke, tambayoyin suna da yawa, a nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.